Assalamu alaikum Nigerian. Bayan Wagner za ta hita ƙasar Mali, ga waɗanda za su mai Wagner. Sojawa na Rasha waɗanda aka ce ma Africom, kamar dai Africom ta Amurka. Sojawa na Rasha na gaske su ne za su mai Wagner cikin ƙasar Mali. Ga sunanan ga. Don Wagner za ta hita, amma akwai wasu sojawa na Rasha na gaske waɗanda za su zakkowa su mai Wagner cikin ƙasar Mali. Ina gaida kowa, ina gaida kowa da kowa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Nigerian, tashi lafiya, ya kuke, ya gari, ya harkoki, ya da wani? Barka ku, barka ku da sallah. Ina yi muku fatan alheri, Allah maimaita mana mu duka. Masha Allah. Zan muku yan bidiyon ne da na samu ɗan dama da sahin. Mali, Wagner za su hita ƙasar Mali, su yi annonce jiya, za su tafi su Rasha, za su bar ƙasar Mali. Amma ba ta kare ba. Zan dawo a cikin bidiyo ne, ku yi mini sharing, ku yi mini partage. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa, ina muku fatan alheri. Assalamu alaikum.
To fa, wai menene gaskiyar labarin da ake yaɗawa dangane da tsige General Michael E. Langley daga mukaminsa na AFRICOM na United States? A ranar 4 ga watan Yuli ne shugaban tsaron ƙasar Amurka ya gabatar da sunan Anderson da buƙatar cewa a cire General Michael E. Langley biyo bayan rashin aiwatar da abin da ya dace ga ƙasashen Afirka, yayin da suka buƙaci a maye gurbin sojan ƙasan da kuma sojan sama, domin Amurkan za ta mai da hankali daga sababbin dabarun iko daga na ƙasa zuwa na sama. Wannan manuniya ce na cewar Amurkan ta damu da tattalin arzikin ƙasar Afirka, ba wai ta damu da mutanen cikin Afirkan ba ne, domin kuwa idan an damu da abin da mutanen cikin Afirkan suke so, sun fi son Amurkan ta yi haƙuri ta matsa daga cikin Afirka. Amma dai sun matsa, domin shi Anderson da kuke gani ya taɓa yin aiki a matsayin jami'in tsaro na ƙasar United States a ƙasashen Afirka, wanda yanzu ake da buƙatar a sanya shi. Amma fa har yanzu ba a canza kasango ba. Kasango shine sai dai muna jiran tsammani. Menene ra'ayin ku dangane da wannan? To fa, mune wa 'yan uwa barka da sallah tare da miƙa jaje da kuma fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya mayar da alkhairi na abin da ya faru a kasuwar Farm Center da ke Kano, wanda gobarar ta faru a 1 ga watan Mayu da misalin ƙarfe 1 da minti 55, wanda jami'ai suka bayyana cewar gobarar ta faru ne sanadiyar tangarɗar wutar lantarki da aka samu, wanda ana kiyasin kimanin shaguna guda 30 sun rasa kayan su, sun ƙone ƙurmus. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya mayar musu da alkhairi. A yayin da ake cewa gwamnatin jihar Kano ta buɗe asusu domin tallafawa waɗannan bayan Allah da abin ya shafa, muna roƙon Allah ya sa abin ya kai zuwa waɗanda abin ya shafa. Jama'a, menene ra'ayinku dangane da wannan, kuma wannan fata kuke musu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan saƙon barka da sallah ne ba ga kowa ba sai zuwa ga jami'an tsaron masu albarka. Jinjina da ban girma zuwa ga shugabannin sojojin mutum daga lamba ta farko General Darme har zuwa ga kurtu ko kuma soja ma wanda aka ɗauke shi yau ko gobe, wanda aka ɗauke shi a matsayin jami'in tsaro a ƙasarmu. To wannan barka da sallah ne da jinjina ta ban girma zuwa ga dukkan jami'an tsaronmu na ƙasarmu. Ina so ku min share, ku tura min wannan saƙo nawa domin ya isa ga kunnuwan wa'annan bayan Allah. Mutane mazaje jajirtattu wanda suka yi tsaye domin samun ƙasarmu zaman lahiya da kwanciyar hankali. Wannan saƙon gaisuwa na barka da sallah zuwa ga waɗanda ba su san ma ana yin sallar Idi ba. Bayan Allah suna cikin daji, bayan Allah suna cikin inda baka taɓa tsammani ba. Kana nan tare da matarka, maciji, kunama, aljanu, babu ko ina za su je su kwanta. Ba maganan bacci, wasu tsaye, wasu kwance, wasu su huta, wasu su zauna, wasu su tashi, wasu rayuwa irin wadda ta soje. Bawan Allah, idan kai bakinka bai iya faɗin alheri ba akan soji, to bai kamata a ce bakinka yana da abin da zai suka soji da shi ba. Kana gidanku tare da iyalinka da matarka cikin AC, cikin rayuwa, cikin abin da ka ga dama, ko ka kunna fanka, iya abin da Allah ya hore ma ka more. Amma shi yana cikin duhu, bai ma buƙatar hasken. Wai kai kake da bakin magana za ka yi kirken soji? Soji ma'aikacin ƙasarmu na Nijar, tun daga police, gendarme, guard, bayan Allah suna tsaye, ya za a yi domin Nijar ta kwanta lahiya, domin 'yan Nijar su yi bacci a cikin aminci. Amma ku kuke da bakunan da 'yan Nijar daga cikin lalatattunmu wasu ke da bakin magana wai akan ma'aikatan tsaron ƙasar. Ka duba faɗin ƙasarka, ka yi mata rawani, ka kalla ka gani, ka zuba idonka ka gani. Ko da 'yan Nijar za ka sa gaba ɗaya su riƙe hannuwa su zagaye Nijar, za mu iya game ƙasarmu ne? Ba mu da yawan da za mu riƙe hannuwanmu mu zagaye ƙasarmu mu ce kowa ba zai shigo ba. Amma a hakan suke irwa su yi tsaki duk wani azzalumin da ya ɗauko wata masifa domin tunkaro ƙasarmu, sai kaga sun yi nasara kan shi. Ya Allah, wannan bayan Allah, Allah muna roƙonka dan ka isa, dan kai ɗin Allah ne, kuma kai za mu yi tawassuli.
Domin kai ɗin mahaliccinmu ne, mahaliccin waɗannan bayun naka da suka amince suka ce za su ba da rayuwarsu, sadaukar da kawunansu da duk wani jin daɗinsu da duniya domin ba da tsaro wa ƙasarmu. To Ubangiji Allah, kai ne mahalicci. Allah, abu na farko da muke roƙon kai musu kyauta aljanna. Allah ka sa suna cikin bayunka da ka yanta a cikin wannan shekara, ka ba su kyauta na gogewar zunubi na shekara da shekara mai zuwa. Allah ka sa wa'annan bayun naka da suke tsaye domin samun kwanciyar hankalinmu, Allah ka sa suna cikin bayunka da kai musu rahama ta aljanna firdausi. Ku kuma munafukai, ga taku. Munafiki na farko, ɗan ƙarami daga cikin munafukai, shine wanda idan aka kai hari ba zai ce komi ba, amma garin shi zai ji daɗi tunda ba gwamnatin su bace ta siyasa, an kai hari an kashe sojoji, ba zai ce komi ba. Da wanda zai buɗe baki ya nuna farin cikin shi, da wanda zai zo ya rubuta a shafinsa na duniya ya nuna cewa ai an kashe sojan Nijar kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wannan su ne ƙananan munafukai. Da waɗanda suke finance, da waɗanda su ne suke ba da tsara yadda za a yi a ta'addanci a Nijar. Ya Hayyu ya Qayyum ya Jal Jalal wal Ikram, ya Rabbi, ya Allah, kai da sunanka Allah, kai kadai, kai karan kanka, kai Allah mahaliccin namu, da kai muke tawassali, ba mu tawassali da kowa ba, da komai ba za mu yi tawassali ba, amma mun yi tawassali da Alhayyu Alqayyum. Ya Allah, kai din mahaliccin mu ne, kai muke roƙo, dan ka isa muke roƙonka, dan muna da yaƙinin kai ne kai munafukan, ka san su kuma kafi mu sanin su, ka san su ya Allah, kai ne ka san su Allah, tun daga sama sai ƙasa, Allah ka karya su a garin baya. Ubangiji Allah, ka baiwa sojojinmu nasara su dinga taka munafukai da ƙafafuwansu, su sa wa'annan ronjiskin su taka munafuki bakin shi cike da ƙasa sun kashe shi. Allah, duk wanda yake da niyya ta ta'addanci a Nijar, ya Ubangiji Allah, ka san shi ko a ina yake a faɗin duniya, Allah ka ruguza shi. Allah ka sanya firgici da tsoro a cikin ƙasar zukatansu, su zamanto kullun ƙasar Nijar ta zama musu tashi hankali, har su ji suna neman yadda za su yi su daina tunkarar Nijar da masifa, saboda ba za su taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ya Allah, ka hana su kwanciyar hankali. Allah ka haɗa su da masifa da bala'i. Duk wanda yake neman ƙasar mu da shari, ko yana cikin Nijar, ko a ina yake, ko a gwamnati, ko a me yake, ko wani irin makami yake da shi, ya Allah ka san shi, Allah ka ruguza shi. Allah ka tarwatsa tsinannu, Allah ka tsine musu albarka, da su da zuri'o'insu, da waɗanda suke da niyyar shirya, Allah ka shirya da su, wanda ba za su shirya ba, Allah ka san su, Allah ka karya su karya ga wuya, wanda ba za su ƙara rayuwa ba a duniya, ba za su ƙara amfanuwa ba da komai. Sun ci arzikin Nijar, sun ci arzikin 'yan Nijar, amma kuma su ne suke nan suna bin 'yan Nijar da masifa. Kun zo kun yi siyasa, kun yi wa mutane ƙarya, kun yaudare su a ƙauyuka, an zo an ba ku makamai, kun samu kuɗi, yanzu kun koma ƙasashen waje kuna zaune don cin amana da zalunci. Wai ku kuke kiran 'yan ta'adda wai su kai hari. To muna kira ga gwamnatin yanki wanga na Sukukutan, ko mulkin Sukukutan da Dogon Kirya, Filin Giya, Abalak. Ya Allah, muna roƙon ku, sojojinmu masu albarka, shugabanninmu, ku tausaya ma bayan Allah da suke cikin halin kakani kai. A tura sojoji a cikin yankunan nan su zamo na dindindin a wannan yanki, domin bayan Allah su samu su yi noma. Domin mu ɗan arewa mu muke da masaniya idan waɗannan bayan Allah ba su yi noma ba ga shekara, domin muka san halin da ƙasar arewa take shiga. Muna kira ga gwamnati ta taimaka, wannan daɗi da talaka suke cikin shi na sauƙin abinci, to a taimaki bayan Allah waɗanda su ba noman rani ne aikin su ba, noman damana ne. A taimaka a zuba musu ma'aikata a cikin dazukan nan domin bayan Allah su samu su yi noma. Domin mun samu saƙonni na al'umma, kuma in kuna saurare duk abin da mutanen mu suke faɗi ga WhatsApp kuna ji, kuna ji, mun san kuna sauraron mu. To ku taimaka ku sanya jami'an tsaro na musamman a cikin wannan dazuka, domin sun fara musu barazana za su hana su noma a cikin gonakinsu. Kiran da mu muke wa gwamnati ta taimaka ta shigo cikin wannan al'amari domin maganin wannan matsala. Allah shi ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu.
Musto, bari in baka wani labari. Kwanaki ina zama ina wanga aiki. Daidai na fara shi sai an ka kira ni. Duk wanda a Faransa ya san Pôle emploi, wurin da ake zuwa ka aje takardu ka cikin internet da sauransu. In wani kamfani ya ga labarin ka, ka iya aiki kaza, ka iya aiki kaza, sai shi kira ka. Ina zamne wallahi. Can kafin cikin azumi ina zamne sai na ga mail. Ni in yore na azana bayanan ƙwarai na, sai ga waya tirr ni doka. Kamfani kamfani kaza pièce détachée na buga jirgi inda ake fabriquer su. Ake so in zaka in yi aiki. Ni ce ni an ka ce. Ni ce ni an ce in ce to shi ke da su bari sai na yi shawara. Wasu cikin shawara na nake. Ku ba ni shawara a comment. Tsakanin ku da Allah in bar wanga in te can wurin da ake buga kuma wallahi dukiya. Mutu Allah da tuba wainakum malakum malakum ni zan tsaya na biyu waɗannan yaran.
Wata sabuwa, wata sabuwa jama'a. Harin da aka kai kwanakin baya, satin da ya wuce, aka kashe wannan kaftan ɗin Burema Bukar. Burema Bubakar ɗan gidan Canga, matashin sojin nan kaftan. 'Yan Niger sun samu wani labari wanda yana da ban tsoro. Wannan hari da aka je aka kai aka kashe wannan kaftan ɗin, wannan hari, wannan kashe wannan kaftan, ana zargin manya-manya daga sa hannu cikin tafiyar nan na cewar wannan kaftan ɗin nan. Zargin da ake yi, an samu wani labari mai mummunan labari wanda bai da daɗin saurare. 'Yan Nijar, ku tashi tsaye ga addu'a, ku ƙara komawa wajen alkunut, ku gaya ma mutanen Saudiya sa tsaye ga addu'a. Allah bayyana asirin makaryata da azalumai, Allah ka tona asirin ko na azalumi ne. An samu wani labari ya fito Wanda ta kasa kasa ake tafiya cikin CNSP. In ba ku sani ba, CNSP ku sani. Niger ana can ana wata magana kasa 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 magana take, kuma an kasa samun mutum guda wanda zai iya fito da magana ta hito ga hili. Yau dan kasa zai fito da ita. An samu wani matsiyacin malami ko kuma wani mushriki ya ba da wani labarin banza, labarin ƙarya. Ya nuna cewar ana so a yi ma CNSP juyin mulki, kuma yara matasa za su yi juyin mulkin. Kaftan kaftan duka su ne suke ƙoƙarin su yi juyin mulki, su anshi mulki. Wai suna ganin tafiyar CNSP ba tafiya bace ta ƙasa. Wa'annan kaftan kaftan shine aka kai wani plan, aka yi wani plan, aka kai wani mugun hari. Harin nan da aka kai an kashe kaftan kaftan. Yanzu kuma duk inda wani kaftan kaftan yake, sa hankalin shi da kyau, ya natsu da kyau ya gani. Wannan tafiya muna addu'a, in dai ƙarya ne, sharri ne ake masa CNSP, Allah ka tona asirin wannan makaryaci, ka nuna shi ga hili ka gani. Ba ma ɓoye ɓoye, ba ma jin tsoro, ba ma shakka gayin duk inda ta taho. Daga Niger ta taho, sabuwa ce daga Niger. 'Yan Niger sun ce zargi ake yi wa CNSP, an ba su wani mugun labarin cewar yara matasa, kamar yadda Kaftan Ibrahim Traore ya juyin mulki a Burkina Faso, su ma Niger kaftan kaftan suna ƙoƙari, suna son wa wai su ne za su yi ma CNSP juyin mulki. Da haka CNSP su tashi tsaye game da al'amarin kaftan kaftan. Sai yasa wannan mugun harin da aka je aka kai har aka kashe wannan kaftan Brema Bukar ɗin nan yana daga cikin plan na cewar ana ganin shi wannan wai kaftan ɗin nan an tabbatar da shi, wai an ce dan kishin kasa ne, dan kishin al'umma ne, kuma yana da wani ra'ayi na revolution, wai kamar irin ra'ayin Ibrahim Traore. Dan haka wannan kaftan ɗin ana shakkar shi, ana tsoron shi, ana ganin cewar ya kamata a biyo ta kansa don gudun juyin mulki da zai yi, ta su zo su yi juyin mulki sa shi ƙasar Nijar. Ya Allah, in dai har gaskiya ne wannan labari da wannan al'amari, ya Allah, in dai har gaskiya ne cikin tafiyan nan akwai mutane masu son mu da san ƙasa da san al'umma, Allah ka ba su ƙasar, ka ba su ƙarfi. Ko an danne su, ya Allah ka taso da su sama, ka kwaci mulkin, ya Allah ka ba su. In kuma ya Allah sharri ne ake yi don a bata mu tafiya, don a jefa barazana cikin zuciyarmu, yanda muke abun nan kamar ibada, to ba za mu ji tsoron kaso ba ko ɗarmu. Sai na sai ana zargin ku, an ce za ku fara biyowa ta kaftan kaftan wai dan suna son su anshe mulki daga hannunku. Don haka wannan magana daga manya-manya wasu mutane daga cikinku, wasu mutane 'yan Niger su suka ba da wannan labari. Labari kuma ta ƙarƙashin ƙasa yana nan yawo a Niger. Labari na nan na yawo a Niger kaɗan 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 kaɗan. Insha Allah zai zo inda za ta bashi, zai zo inda za ta washe kowa ya jiya. Zargi ake yi na cewar wannan kashe wannan kaftan plan ne, don duka kaftan ne ake tunani, ana ganin cewar wai matashi ne wanda yana hararan mulkin CNSP. Allah ka bayyana gaskiya al'amari, ka kawo ƙarshen wannan matsala. Dan haka 'yan Nijar muna kira ga kowa da kowa, wannan al'amari da ya zo, akwai al'amari mai ban tsoro cikin tafiyar CNSP, akwai al'amari mai ban tsoro cikin tafiyar Niger. Akwai matasa da suke ba da labari wanda yana da ban tsoro, yana da ban mamaki. Za mu ƙyale ba, za mu faɗi ba, amma duk da ta yi kanta, insha Allah za mu zo mu yi wannan bayani. Akwai maganganu da suke biyowa ta ƙarƙashin ƙasa waɗanda suna da ban tsoro, suna da ban mamaki, na yanda 'yan ƙasa horar hula da kuma masu teni suke faɗa. Wannan al'amari ne wanda mun sani duk tafiya tana da ƙalubale, tana da ban tsoro. Amma wannan labari da ya zo yanzu na cewar kaftan kaftan ana shakkun su, ana raɗe raɗi, wani maciyacin malami ya zo nuna cewar wa'annan kaftan kaftan suna son su anshe mulkin CNSP. Allah ka tona asirin shi, ka karyatar da shi. Allah, in ji mulkin nan ya Ubangiji namu ne na talaka, na tausayin al'umma, ka taimake mai Allah, ka bayyana gaskiya al'amari ya Ubangiji.
Assalamu alaikum. Waga bidiyo ta yi muku barka da sallah duka fan kina waɗanda an mabiyana har waɗanda ba su bina, duka Nigerian. Ina yi muku barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya gwada mana tabadi limi lafiya, Allah ya ba mu albarkacin wagga sallah, Allah ya maimaita mana dukkan Nigerian. Alaikum assalam. Donc ni ina roƙon ku gafara, wanda na bata ma da wanda ban bata ma duka ina roƙon ku gafara. Le pardon est avant tout. Ni na yafe ma kowa, amma sauf wasu mutane waɗanda ban ci ban sha ba sun yi ta kashe ni cikin TikTok, waɗannan ban doki engagement, na yafe musu. Duk wanda ya ci zarafina, ya yi ta zagina, ban ci komai gare shi ba, wannan ban yafe mishi ba. Amma sauran mutane duka na yafe muku. Ni kuma ina jinjina muku, ina tare da ku fan kina waɗanda ka bina har waɗanda ba su bina. Allah kare mana kasanmu, Allah ya taimaki Nijar, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali cikin ƙasarmu. Allah ya ba jagororinmu su yi mana mulki na adalci. Allah ya kawo mana albarkacin arzikinmu mu ci shi mu Nigerian talakawa. Allah ya taimaki dukkan Nigerian inda shige cikin duniya. Assalamu alaikum. Vive le Niger pour toujours. Muna tare. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Assalamu alaikum.